Bayan shahararren attajirin nan na shirin Labarina, wato Alhaji Al'amin Mai Nasara, ya samu lafiya, ma'ana dai ya warke tsaf daga abubuwan da suke damun shi a wannan asibiti. A cikin dai wannan shiri na Labari Na, tufa da yiwuwar cewa zai angwance ko kuma mu ce zai aure a likitan nashi, wato Dr. Asiya, duba da wasu dalilai wanda idan kuna biye da mu a cikin wannan bidiyo za ku ji wasu daga dalilan, inda wasu daga cikin su dalilan shine wato Dr. Asiya ta yi kama da tsohuwar matarsa Zainab, wanda idan ba ku manta ba, da ya farfaɗo ma ya yi tunanin Zainab ɗin ce a kansa, inda har yake cewa ashe bai mutu ba da sauransu. Da fatan za ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin jin yadda take kayawa. Jama'a, barkamu da warhaka, sannan mu da saduwa a wannan tasha. Wato dai idan makallata wannan shiri suka fahimta, za su fahimci cewa fa ita kanta Dr. Asiya ta faɗa ko kuma mu ce ta fola, ma'ana dai wato Al'amin Mai Nasarar ya shiga zuciyarta, a yanzu tana jin san shi. Domin kuwa idan ba manta ba, tun bayan da Al'amin Mai Nasarar ya bayyana cewa ya nuna mata cewa kamar ita ce matar shi, tsohuwar matarsa Zainab wacce ta rasu, tun daga nan ita kanta da Dr. Asiyan ta bayyana cewa ba za ta bar wannan asibiti bari ta kakatse duk wani abubuwan ta, ta katse shi kawai, za ta zauna ta kula da Alhaji Al'amin Mai Nasaran saboda kar a samu wani matsala. Domin kuwa ta fara tausaya masa kuma tana jin san shi a ranta, kamar da yadda shi kansa Al'amin shi ba ma so ba, wato shi kama ɗaya aurenta ne ma yake ji a ransa, domin kuwa ji yake ita Dr. Asiyan ai kamar tsohuwar matarsa ce wadda suka yi hatsarin mota, wato Zainab. A cikin dai wannan shiri na Labari Na, to ya za ta kaya? Ina makomar Jamila, ma'ana dai ina makomar Maryam a cikin wannan shiri? Domin kuwa Maryam ma ita ma ta sha gwagwarmaya da wannan da Alhaji Al'amin ɗin. To ita a yanzu ina makomarta? Ma'ana dai za ta kasance bora a cikin wannan gida ko kuma a'a, ya dai take kayawa a cikin wannan shiri na Labari Na? Kuma fa ban ga laifin Al'amin ba, domin kuwa a Dr. Asiyan ta kasance mace mai riƙe alƙawari da amana, kamar dai musamman ma ta yadda take bashi kulawa ta musamman da kuma ta yadda take tarairayarsa da kuma yadda take kula da shi ɓangaren rashin lafiyarsa. Tabbas idan Al'amin Mai Nasara ya mata haka ya yi ba wani, idan Al'amin Mai Nasara ya yi wa Dr. Asiyan haka, ma'ana dai ya saka mata ta hanyar aurenta, to bai wani laifi ba, duba da yadda abubuwan da suka faru a cikin wannan shiri, kamar da yadda masu kallo kuka gani. To ya kamata mu ji ra'ayinku, shin ina makoman Maryam? Ma'ana dai ya Maryam, wani matsayi za ta zama a cikin wannan shiri bayan Alhaji Al'amin Mai Nasara ya aure Dr. Asiya? Duka ɗaya a cikin wannan shahararren shiri na Labari Na. Sai mun ji daga gare ku, ku bayyana mana ra'ayinku a comment section. Mun gode. Bayan shahararren attajirin nan na shirin Labari Na, wato Alhaji Al'amin Mai Nasara, ya samu lafiya, ma'ana dai ya warke tsaf daga abubuwan da suke damun shi a wannan asibiti. A cikin dai wannan shiri na Labari Na, tufa da yiwuwar cewa zai angwance ko kuma mu ce zai aure a likitan nashi, wato Dr. Asiya, duba da wasu dalilai wanda idan kuna biye da mu a cikin wannan bidiyo za ku ji wasu daga dalilan, inda wasu daga cikin su dalilan shine wato Dr. Asiya ta yi kama da tsohuwar matarsa Zainab, wanda idan ba ku manta ba, da ya farfaɗo ma ya yi tunanin Zainab ɗin ce a kansa, inda har yake cewa ashe bai mutu ba da sauransu. Da fatan za ku kasance da mu a cikin wannan bidiyo domin jin yadda take kayawa. Jama'a, barkamu da warhaka, sannan mu da saduwa a wannan tasha. Wato dai idan makallata wannan shiri suka fahimta, za su fahimci cewa fa ita kanta Dr. Asiya ta faɗa ko kuma mu ce ta fola, ma'ana dai wato Al'amin Mai Nasarar ya shiga zuciyarta, a yanzu tana jin san shi.
Domin kuwa idan ba ku manta ba, tun bayan da Al'amin Mai Nasaran ya bayyana cewa ya nuna mata cewa kamar ita ce matar shi, tsohuwar matarsa Zainab wacce ta rasu. Tun daga nan ita kanta da Dr. Asiyan ta bayyana cewa ba za ta bar wannan asibiti bari ta kakkatse duk wani abubuwan ta, ta katse shi kawai, za ta zauna ta kula da Alhaji Al'amin Mai Nasaran saboda kar a samu wani matsala. Domin kuwa ta fara tausaya masa kuma tana jin san shi a ranta, kamar da yadda shi kansa Al'amin shi ba ma so ba, wato shi gaba ɗaya aurenta ne ma yake ji a ransa. Don kuwa ji yake ita Dr. Asiyan ai kamar tsohuwar matarsa ce wadda suka yi hatsarin mota, wato Zainab, a cikin dai wannan shiri na Labari Na. To ya za ta kaya? Ina makomar Jamila, ma'ana dai ina makomar Maryam a cikin wannan shiri? Domin kuwa Maryam ma ita ma ta sha gwagwarmaya da wannan da Alhaji Al'amin ɗin. To ita a yanzu ina makomarta? Ma'ana dai za ta kasance bora a cikin wannan gida ko kuma a'a, ya dai take kayawa a cikin wannan shiri na Labari Na? Kuma fa ban ga laifin Al'amin ba, domin kuwa a Dr. Asiyan ta kasance mace mai riƙe alƙawari da amana, kamar dai musamman matan da take.